Al-Ihsan TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Our dear listeners or audience, welcome to another English episode, a program that we teach English from a scratch, a program entitled with Learning English from a Scratch. Yau insha Allah za mu dora akan a Turanci, shin idan ina so in ce, in yi wa mutum tambaya in ce ka fahimta, ka fahimce ni, shin ya zan ce da Turanci? Sannan amma wannan tambayar kai kuma ya zaka ba da amsa idan zaka ce eh, na fahimta ko kuma ban fahimta ba? A Turanci idan kana so ka ce wa mutum shin ka fahimta, hanya ce mai sauƙi muke amfani da ita, sai ka ce "Do you understand?" Wannan kalmar kawai sai ka ce Do you understand?" Shine ka fahimta. Ko kuma idan ka ga dama akwai wata hanya za ka iya amfani da wannan hanya, ka ce Do you get me? Do you get me? Shi ma na nufin ka fahimta. So kaga muna da hanyoyi guda biyu kenan da muka koya a nan, ko ka ce "Do you understand?" ko kuma ka ce "Do you get me?" Duk me suke nufi? Suna nufin shin ka fahimta. So idan mutum ya maka wannan tambayar a Turanci, idan zaka ba shi amsa, misali zaka ce eh, na fahimta, hanya ce mafi sauƙi, zaka iya cewa "Yes, I understand." Eh, na fahimta misali. Ko kuma in ka ga dama zaka iya amfani da wannan ka ce "Got it." Got it. Amma wannan yawanci an fi amfani da shi a informal English, ma'ana Turancin da kake tsakaninka da sa'anka ko tsararka, sai ka ce "Got it." Shi ma yana nufin na fahimta. Ko kuma ka ce "I get it." Shi ma yana nufin na fahimta. To idan zaka ce baka gane ba, misali an ce ma "Do you understand?" Ma'ana ka gane. To idan zaka ce baka gane ba a Turanci, hanya mafi sauƙi sai ka ce "I don't understand." I don't understand, ma'ana ban fahimta ba. Ko kuma ka ce "I don't get it," ma'ana me? Ban fahimta ba. Ko kuma ka ce, za mu ƙara na uku, ko kuma ka ce I am afraid I don't follow you. Shi ma wannan wata hanyar ce wajen da za ka iya amfani da ita ka ce baka fahimta ba, ka ce "I am afraid I don't follow you." Wani zai iya cewa an ce "I am afraid" tana nufin ina jin tsoro. A'a, a wannan siyakin ba haka yake nufi ba. Wannan idan ka ce kawai "I am afraid I don't follow you," yana nufin me? Ban sani ba. To bari mu takaita akan iya wa'annan hanyoyin da muke da su a Turanci wajen tambayar "Do you understand?" Idan ka sani, kamar yadda muka faɗa, kawai zaka ce "Yes, I understand," ko kuma "Got it," ko kuma "I get it" misali. In kuma baka fahimta ba, "I don't understand," ko ka ce "I don't get it," ko kuma ka ce "I'm afraid I don't follow you." Ma'ana duk yana nufin me? Ban fahimta ba. So abu na gaba da za mu koya shine, a Turanci da mun riga mun san yacce ake tambayar shekarun mutum, ka ce wa mutum "How old are you?" Ya ce shekaransa kaza da kaza, duk mun riga mun san wannan. To a Turanci idan ina so in ce na girmi wani, misali kamar in ce na girme shi, ya zan ce da Turanci? Hanya ce mafi sauƙi. Idan kana so ka ce ka girme shi, misali kamar ni ina so in ce na girme shi, kawai sai in ce "I am older," sai in ƙara da lafazin nan "than," sai in ƙara da wakilin suna nasa na him, wanda su shi ma dai mun riga mun karanta shi. Ma'ana idan na ce "I am older than him," shi na girme shi. I am older than him, ma'ana na girme shi. To ya zan ce misali kamar in ce shi ƙanina ne? Idan zan ce shi ƙanina ne, shi ma hanya ce mai sauƙi, sai in ce he is younger than me, ma'ana shi ƙanina ne. I am older than him, ma'ana na girme shi kenan.
He is younger than me, ma'ana ƙanina ne kenan. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da muke amfani da ita wajen cewa an girma mutum ko kuma ƙaninka ne a Turanci. So misali, a Turanci ni ne nake so in ce shekara 2 na bashi misali da dai sauransu, ko shekara 5 ne tsakaninmu da shi da sauransu. To ya zan ce haka a Turanci? To hanya ce ita ma dai za mu iya cewa mai ɗan sauƙi, duk da dai cewa sai an tsaya an mai da hankali za a fahimta. Yanzu idan zan ce misali, bari mu yi amfani da suna na mutum, misali mu ɗau suna na Usama mu yi amfani da shi, in ce na ba wa Usama shekara 2. Ya zan ce a Turanci? To idan zan ce haka a Turanci, sai in ce Usama is 2 years younger than me. Usama is 2 years younger than me, ma'ana na ba wa Usama shekara 2. Ma'ana na girma Usama da shekara 2. Ma'ana idan ka kawo sunan wanda ka girma, sai ka kawo shekarun da ka girme shi, ka ƙara da years a kai, sai ka sa younger, sai ka faɗa than wanda ya girma ɗin misali. Bari in ƙara ba da wani misali domin abin ya ƙara fitowa fili. Bari mu ɗau suna kamar na Zainab. Ce Zainab is misali 5 years younger than me. Kaga kenan wannan da ka kalla zaka fahimci me ake nufi, ma'ana na girma Zainab da shekara 5, ni wanda nake magana. Zainab is 5 years younger than me. Ma'ana na bawa Zainab shekara 5 kenan, na girmi Zainab da shekara 5. Haka ake amfani da shi a Turanci. Fahimta. Misali kamar zan ce kamar tsaranka wanda maybe kaɗan bawa shi watanni, shi kuma ya zan ce misali, shi ma dai duk irin siyaƙin ne. Misali zan ce bari mu ɗau lafazi na kalmar Umar. Ina so in ce Umar na ba shi misali wata 3 misali, sai in ce Umar is misali 3 month, 3 month, sai in ƙara kaga da younger, younger, sai in ce than me. Ma'ana Umar, na ba wa Umar wata 3, wata 3 ne a tsakaninmu da Umar, da wata 3 na girme shi. To wannan shine abin da za mu koya. Amma kamar yadda aka sani, muna ba da kalmomi, kuma shi ma yau insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ba da kalmomi domin a haddace. Yau kalmar da za mu fara bayarwa shine mu amfani da wannan kalmar ta chef. Kakka ce chef, chef ake cewa a Turanci. Idan aka ce chef, shine mai girka abinci, namiji ko mace, shi ake cewa chef. Kalma ta biyu da za mu ɗauka ita ce hot tempered. Hot, sai ka sa hyphen, wannan ɗan karan ɗaurin shi ake cewa hyphen a cikin tsakanin kalmar. Hot tempered. Idan aka ce hot tempered a Turanci, shine mutum mai saurin fushi, shi ake cewa hot tempered a Turanci, hot tempered. Kalma ta uku da za mu koya a yau shine kalma ta warder da ake cewa warder. Warder ko kuma a ce prison warder, duk ana faɗa a Turanci. Idan aka ce warder ko prison warder, shine ganduroba kenan, mai gadin fursunoni kenan, shi ake cewa warder ko kuma ka ce prison warder. Kalma ta gaba da za mu koya ita ce easy, easy, ta ma kalma tana da hyphen, easy going. Easy going. An ce easy going a Turanci yana nufin mutum mai sauƙin kai kenan, shine easy going, easy going. So kalmomi biyar muke bayarwa. Bari mu ƙarasa kalma ta ƙarshe, ita ce civilized. Civilized. Idan aka ce civilized, yana nufin mutum wanda yake wayayye kenan, shine civilized.
Mutum wayayye. So kalmomin ta farko, chef, mai girka abinci; hot tempered, mutum mai saurin fushi; warder, ko kuma ka ce prison warder, ma'ana ganduroba kenan, mai gadin gidan yari; sai easy going, mutum mai sauƙin kai; sai civilized, shine mutum wanda yake wayayye. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. See you in next program or lesson.